Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu gabatar muku da jawabin wasu daga cikin gaggan malamai waɗanda suka yi tsokaci game da mawuyancin halin da ƙasa ke ciki. Mutum na farko da za mu gabatar muku shine Dr. Abdulmuttalib Gidado. A nazarin malam, halin da Najeriya take ciki na yunwa, gwamnati ita ce bata ga damar kawar da wannan matsala ba. Duba da kasancewar gwamnatin ita ce ta ƙaƙubawa wato Najeriya wani irin takunkumi na gangan, shine rufe bodoji, sannan ƙasa ta shiga wani yanayi da dala ta yi tsada ga boda a rufe, amma kuma gwamnatin ba ta tunanin cewa ta je ta siyo kayan abinci ta raba. Yunkurin da wasu gwamnatoci suka yi na wasu jihohi na rufe shagunan 'yan kasuwa da sunan cewa sun siyo kayayyaki sun garkame, don haka za su rufe shagunan ko kuma za su fito da kayan su yi bojansu, wannan ba shine mafita ba, domin 'yan kasuwan nan da kuɗi suka siyo waɗannan kayayyaki. Gwamnati tana da kuɗi a asusunta, me zai hana gwamnati ta fitar da maƙudan kuɗi ta je ƙasashe ta shigo da kayayyakin abinci, ta yalwata su a cikin ƙasar, ta buɗe bodoji, ta hafafawa al'umma, a cewar Sheikh Abdul Muttalib Gidado. Mutum na biyu shine Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, jagora kuma kwamanda na hukumar Hisba, inda malam ya yi tsokaci yayin da suke gabatar da wata muhadara a birnin tarayya Abuja tare da wasu gaggan malamai irin su Dr. Professor Mansur Sokoto da Sheikh Ibrahim Disina da sauransu. Malam ya tsokaci game da mawuyancin hali da al'umma ke ciki, sai dai mafi muhimmancin abin da ya kamata mutane su fi kulawa, su fi kiyayewa, su fi kwaɗayin su samu shine zaman lafiya, ba wai kuɗi kawai ba. Saboda duk wani walwala da wani jin daɗi idan ba zaman lafiya ba abu ne mai tabbatuwa ba. Yayin da malam yake tsokaci akan wannan, ya ba da wasu labarai guda biyu masu muhimmanci. Labari na farko, labarin makaho da gurgu waɗanda 'ya'yansu ke musu jagora, suka haɗu suka haɗa ainihin kan 'ya'yansu suka tura su makaranta. To ya al'amarin zai kasance? Kai makaho ne ba ka gani, wancan shi kuma gurgu ne baya tafiya. Ta za su iya nema 'ya'yansu arzikin da za su ciyar da su? Za ku ji yadda al'amarin yake daga bakin malam. Haka zalika malam ya tsokaci game da halin da aka tsinci kai na matsin rayuwa, hatta kai ga wasu daga cikin masu sana'o'in hannu suna kokawa akan ƙarancin wato samun aiki. Daga ciki akwai masu kwasar shadda, wato to masu kwasar masai. Wasu daga ciki kamar da ya yi trending a 'yan kwanaki sun yi korafi da cewa yanzu fa masai ba ta cika, ba sa samun aiki. A taƙaice dai mutane a yanzu ba sa ci suna ƙoshi.
Ai ga wallahi yanzu in gwamnatin Najeriya tana son trillion 10 trillion na shinkafa, ta je Thailand, ta je Malaysia, a gwamnatance za ta shigo da shi ta kawo shi Najeriya da masara. To sai kin fasa, sai kun je sitotukan mutane neman abinci? Ku je ku sayo ku kawo man. Ku buɗe shagunan ku, ku sayar 30,000 30,000, ku ji yayi ta ajiye ta a suto. Yayi ta ajiye ta a suto, ina ruwanku da shi? Amma kawai sai dai a ƙi gaskiya, a danne mai ƙaramin ƙarfi. Ku biliyoyin kuɗin mutane suna hannunku, manyan kuɗaɗe suna hannunku, ba ku fito kuka taimaka mutane ba. Sai mutum da ya ɗauki jarinsa ya saya don ya ajiye rinka fitowa yana sayarwa. Don yanzu ko kana da miliyan 2 fa a banki a da, yanzu fa ta koma 200 ko 300. To mai amfanin ajiye ta? Ba gara ka siyo kayan da yawa ka ajiye ba, shine ka ajiye kuɗinka a ƙimar su. To amma ga abin da ya kamata gwamnati ta yi. Da haka babban abin da yake gaban gwamnati ta fito, musamman gwamnatin tarayya da farko, ta fito ta yi abin da ya dace ta yi, ta fita ta sayo abincin nan, ta zo ta khaffafa mutane. Jihohi su fito su yi abin da ya kamata. Local government a ba ta 'yancinta, a ba ta kuɗinta. Lokaci ya yi da ba yadda za a yi a rinƙa riƙewa local government kuɗinta, ba wani dalili. Shekaran jiya na ji ana hira da ciyaman, tsohon ciyaman da ya sauka na Ungogo local government a Kano. Ya ce kafin a cire subsidy, abin da local government ake bashi a Ungogo miliyan 200 na Ungogo local government. Ya ce bayan an cire subsidy, abin da ake bashi Ungogo local government, ya ce miliyan 950.
Da aka cire subsidy, ina miliyan 950 take duk wata a local government? Ya ce ba ta nan, tana state a makale. Ɗan local government ɗin ba sa gani. Don haka kowane ciyaman na local government ɗin Najeriya gabaki ɗaya, in ya je ya bincika abinda duk wata ake kashi, da kuɗin suna sauka direct a local government, da wannan talaucin ɗin ma ba a yi shi da yawa ba. A ce yanzu ka ce Mai'Adua local government ka saukan mata miliyan 900 duk wata. Ɓaure, Zango, Sandamu, Kazaure, Gwiwa, a Jigawa, Ungwaggwa, Fage, Tarauni, a Gusau, a ina ne, duk an sauke kuɗin wannan. Ciyamomin ko ɗaukewa suka yi, dole dai sai sun ba HOD HOD ɗinsu, sai sun ba DAF, sai sun ba treasurer, sai sun ba ma'aikata, kuma dole waɗannan matansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu da 'yan local government ɗin ne sai sun ba su. To yanzu arziki bai yaɗu ba. Don haka da ka kashe local government, to ka kashe tattalin arzikin al'umma. To Najeriya an kashe local government. Suwaye suke kusa da al'umma? Wata gwamnati ce don Allah take kusa da mutane? Local government. Amma an kashe local government. A Ungwaggo da bakinsa ya ce miliyan 950, biliyan 1 fa, ba miliyan 50. Shahariyan, monthly fa. No ne albashin? Wato subsidin da aka cire mana, aka azabtar da mu, kuma aka sako kuɗinsa, waɗansu wanda muke tare da su mu kuma sai suka dinga azabtar da mu da shi, ba su sako mana kuɗin ba. Ya ce kuma duk wata state government abin da ake bata a da ya linka sau 10 yanzu. Ina kuɗin suke? Ya kamata a ce jihohinmu na arewa, local government ɗinmu na arewa, gabaki ɗaya an samu sassabcin al'amura. Amma wa zai fito ya faɗa? Wa zai tsaya da gaske a zo a yi wannan? Shi yasa mu zaluntan kanmu muke. Duk wannan abubuwan da kake gani artificial ne, mu muka ɗora kanmu. Saboda ba mu fito tsarin adalci da gaskiya da sanin ya kamata da tsare amana. Mu muka taru ga baki ɗayanmu da 'yan siyasan muhaddis wala haraj, da shugabanninmu da malamanmu da 'yan kasuwanmu da talakawanmu, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya so. Kowa ka sa gaba azzalimi ne, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya so.
Akwai wani labari da aka bayar na wasu, ɗaya gurgu ne, ɗaya makaho. Sai wannan ya ɗauko jagora, wannan ma ya ɗauko jagora. Sai makahon ya ce ma gurgun, "Ina da shawara. Ni makaho ne, kai gurgu ne. Ka fito da ɗanka ya maka jagora ka tafi bara. Na fito da ɗana masa jagora mu tafi bara. Idan muka tafi bara, mun kashe rayuwar 'ya'yanmu don mu tura su makaranta ba. Kamata ya ka tura ɗanka makaranta, abinda ka samo a bara sai ka biya masa makaranta. Ni ma in tura ɗana makaranta, abinda muka samo a bara sai in biya masa makaranta. Idan Allah ya sa suka yi karatu, suka samu sana'a, suka yi arziki, ba mu mutu ba, sai su riƙe mu. Kaga mun tallafi rayuwarsu." Sai ce, "A to yanzu to ya za a yi to mi barar?" Yace, "Sai in goya ka, tunda ni na da kafa, kai ba ka da kafa, kai kana da ido, ni ba ni da ido. To in na goya ka sai mi amfani da kafata, kai ko mi amfani da idonka. Idan an zo kwana sai ka ce mun an zo kwana, inda za a miƙe sai ka ce a miƙe. Kaga mun yi baranmu ba tare da mun cutar da rayuwar wato ainihin 'ya'yanmu ba." Saboda haka shi yasa musulunci da ya zo ya ɗauki arziki a matsayin babban al'amari, kuma ya bashi muhimmanci, kuma ya kira da ai nema, a dage a nema, domin a kauda wancan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man asbaha aminan", duk wanda ya wayi gari yana da zaman lafiya a gidansa, a garinsu, a yankinsu, to yana cikin arziki. Ba za ka gane zaman lafiya arziki ba ne sai ka kalli halin da ake ciki a Sudan.
Wallahi wani ɗalibi da ya zo kwanan nan yana ba mu labarin inda ya tsinci kansa a Sudan, sai kai masa kuka. Ice gidaje ne ga sunan a buɗe barjak da an gudu, makarantu ga sunan a buɗe da an gudu, motoci ga sunan a ajiye ba mai hawa, wurin cin abinci ga shi nan ba mai cin abincin. Ya ce da ya taho daga wani gari sai ga ana sauke maza, ana cewa mata ne kawai za su shiga yankin, maza su koma. Ice shi sai ya sauka. So ne ce masa, ah, kai ya ana cewa maza su koma ka sauka? Sai ya ce ai ni ne limamin wancan masallacin. Suka ce to bi ta lungu, in ba haka ba za a harbe ka. Yace da ya zo duk gidajen unguwa a buɗe suke ba kowa, an gudu an wawashe gidajen. Yace malam nan na ƙara sanin cewa duk mutumin da Allah ya masa arzikin zaman lafiya kada ya lalata shi. Ka tafi Libya malam, ka ga musifar da suka faɗa na rashin zaman lafiya. Sai da ta kai fa ana sai da mutum. Ni ma shaida ne an sai da mutum a Libya, domin akwai wani dan uwanmu da ya tafi neman kuɗi can Libyan, aka sai da shi. Ni na biya kuɗin, aka muna ciniki, a taya a ƙara, a taya a ƙara, har muka biya kuɗi aka dawo da shi. Wanda ya je Siriya ya ga halin da Siriya ta faɗa, manyan makarantu da manyan jami'o'i da manyan gine-gine duk an zubar da su. Wanda ya je Iraki ya ga profesa ya kasa littattafansa a gefen titi, ya ciro kwanan rufin gidansa da esin gidansa yana siyawa a gefen titi don ya ci abinci. Ya san babu musifar da ta kai a ce ba ku da zaman lafiya. Shi sa annabi ya ce man asbaha aminan fi sirbi, da aka kabi wasa da zaman lafiya. Sai ce mu'afan fi jasadi, sannan kawai gari lafiyar kalau, baka da buƙatar zuwa asibiti domin kai kiwon lafiyar taka ma babban al'amari ne. Sannan ya ce walahu qutu yaumihi. To a nan matsalar take, qutu yaum, me kake buƙata domin ka rayu kullum? Wani mutum ya zo min hizba ya ce min malam na zo fatawa. Na ce Allah ya sa na sani. Ya ce ai ka sani. Na ce me? Ya ce masara ce kwano 2. Kaga kuma ka ce wannan fatawar baka santa ba. Na ce lalle na san wannan fatawar. Ya ce to ka san abin da ake ciki malam? Na ce a. Ya ce masara yanzu kwano 3,000 ce, cefananta 1,000, kuma kwanon masara yake isata da daddare, in yayi ragowa sai mai ɗimame da safe, in bai ragowa ba mun cinye shikenan. Sai ce to yanzu ina buƙatar 4,000 sau 30 kafin da iya cin abincin dare a gidana. 4,000 sau 40 nawa ne? Kar makalla ku ne masu kashe kuɗi. Nawa? Eh, so 30, 120. 120,000 yake buƙata domin ya ci tuwon dare, kuma abin da yake juya na jarinsa bai wuce 40,000 ba. Sai abu na biyu wanda zan rufe da shi, ƙungiyar masu yasan masai na jihar Kano shi ne suka je gidan rediyo suka ce yanzu ba sa samun aiki, mutane ba sa cika masai. Ba abin da ya bani mamaki irin wannan aka rawa kalla. Ko baka ji ba? A Freedom Radio suka ce. So da haka suna kawo ƙara cewa jama'a sun daina cika shadda. Saboda haka me yake faruwa? To za mu ji bayanin yadda dalilin da ya sa mutane ba sa cika shadda aka rawa kalla.